أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا، إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. فلا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya wanda ya nufi jagoranmu, shugabanmu a wannan zamani, a wannan duniya ta musulunci, a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya tagammadahu Allah bi rahmatihi ya assasa, wato shugabanmu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, wanda ya jagoranto al'ummar musulmi ciki da wajen Najeriya don halartar wannan gari namu mai tarihi kuma mai albarka, birnin Bauchi, wadda cibiya ce ta musulunci, wadda kuma mu'assasin wannan ƙungiya a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya gama shi da rahamarsa, shi ma daga wannan jiha ta Bauchi yake. To malam a ƙarƙashin jagorancinsa da dukkan mataimakansa a majalisar malamai, mataimakinsa na farko a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, mataimakinsa na biyu sa'i na ƙasa baban matasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da shugabanmu na gudanarwa ta ƙasa Fadilatu Sheikh Nasir Abdulmuhyi da dukkan mataimakansa, da kuma daraktan 'yan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Aka halarci wannan birni tun jiya, inda malumanmu suka karantar da mu, kuma muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa mu amfana, mu yi aiki da karantarwar da muka ji daga gare su, ya yi mana amfani a nan duniya da kuma makomar mu a lahira, mu shiga aljanna firdaus da rahamar Ubangiji. Bayan haka, yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, shi dai zamani duk tsawonsa, addinin musulunci baya gajiyawa wajen tunatar da 'yan uwa musulmi akan sanin wanda ya halicce su da kuma dawwama da yi masa bauta har zuwa ƙarshen rayuwa, shine tauhidi. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi aka aiko ya karantar da duniya, kuma bai gushe ba har lokacin da ya kusan barin duniya yana karantar da sahabbansa zaɓaɓɓu daga cikin bayin Allah muhimmancin tauhidi, cewa ko da baya nan ya bar duniya, to tauhidin nan shine abin da mutum zai rayu a kai ya samu natsuwa a duniya kuma ya tashi cikin bayin Allah na ƙwarai a lahira. Domin tauhidi wato al'amari ne wanda yake duk annabawan da Allah madaukakin sarki ya aiko su, to da wannan kalma ta tauhidi Allah ya aiko su da shi, kamar yadda madaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasul.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah madaukakin sarki ya ce hakika mun aika ma kowace al'umma da manzo, kuma kowane manzo idan ya zo aikinsa shine yana gaya mutanensa ne cewa an i'budullaha, ku kadaita Allah da bauta, ma'ana la ilaha illallah. A zamaninsa shi manzon da ya zo da wannan saƙo, kafin mutum ya zama musulmi cikakke sai ya yarda da cewa wannan manzon shine Rasulullah. Kamar yadda aka zo ƙarshe gaba ɗaya, kowane annabi da Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi zuwa ga jama'arsa kawai ya aiko. Annabi Musa alaihi salam, Allah ya gaya mana cewa ya aiko shi ne zuwa ga jama'arsa. Adawa da Samudawa da dukkan annabawa gaba ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ya aiko su ne zuwa ga mutanensu. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin Allah ya aiko shi, ya aiko da Annabi Isa alaihi salam. Shi kuma Annabi Isa alaihi salam, annabin kusa da ƙarshe da ya zo, shi ma ya tabbatar da kira da wa'azuzzukan tauhidi da annabawan da suka gabace su suka yi, musamman kamar Annabi Musa wadda shi ya fi kusa da shi, wadda wannan Allah ya sake tabbatar mana a cikin Alkur'ani cikin Suratu Safi, ainihin wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'il.
قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم، إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
Allah madaukakin sarki yake cewa wato wa iskala Isa ibn Maryama, kuma lokacin da Annabi Isa dan Maryam alaihi salam ya faɗa wa Banu Isra'il, don shi aka aiko zuwa gare su kawai ba don duniya gaba ɗaya ba, yake ce da su: inni rasulullahi ilaikum, ni ɗin nan manzon Allah ne zuwa gare ku wadda Allah shi ya aiko ni in sanar da saƙon shi cewa kaɗaita Allah shi ne samun hanya mai sauƙi na rayuwa a duniya da kuma lahira. Kuma ba ni ne farau ba wa musabban nan, na zo ne in gaya muku cewa ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadayya min at-taura. Kuma saƙon nan da nake ɗauke da shi, da ni ɗan saƙon nan, ina gaskata abin da ya gabace ni na wani annabi shine Annabi Musa, da wani littafi da ya zo da shi shine at-taura. Kuma ba ni ne ƙarshen annabawa ba. Wa mubashiran bi rasulin, kuma ina yi muku albishir, ina faranta muku rai da cewa bayana akwai wani manzo ɗan aikin Allah wanda ke tafe, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana gwada mana kenan cewa dukkan annabawa wato ainihin akan aiko su ne zuwa ga mutanensu, amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi ne zuwa ga mutane baki ɗaya a matsayin rahama, kuma ainihin wato manzo wanda yake mai bishara da gargaɗi ga duk wanda ya bi dokarsa daga Allah maɗaukakin sarki. Muna fatan Allah ka ɗauki rayuwarmu akan tauhidi da kaɗaita Allah da yadda da Allah da kuma aiki da tauhidi ke karantarwa, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.